Masu kallo da saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da ranar Talata, 11 ga watan Oktoba shekarar 2022. Labaran White Blood TV za ku saurara tare da ni, Nasir Gambo Abubakar Fage. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wani matashi mai suna Salisu Bala da ya hallaka abokinsa Ibrahim Khalil. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ne ya sanar da hakan yayin zantawarsa da manema labarai. Kiyawa ya ce matashin ya kashe abokinsa ne a unguwar Kofar Mazugal da ke ƙaramar hukumar Dala a birnin Kano. A cewarsa, lamarin ya faru ne bayan da aka samu rashin jituwa a tsakanin abokan biyu. Wannan ce ta sanya Salisu Bala ya yi wa abokinsa Ibrahim Khalil dukan da har ya rasa ransa. SP Abdullahi Kiyawa ya ce tuni suka kama matashin da ya aikata laifin, kuma za a gurfanar da shi a gaban kotu. Sojojin saman Najeriya sun samu nasarar kashe kasurgumin ɗan fashin dajin nan da ya addabi jihar Kaduna, Ali Dogo, tare da wasu mutanensa 30. Rahotanni sun ce sojojin Operation Whirl Punch sun fatattaki Dogo, wanda aka fi sani da Yalo, da mayakansa ne a ƙarshen makon da ya gabata. Sojojin sun yi wa Yalo da mayakansa ne dirar mikiya a daidai lokacin da suke tsaka da tattaunawa a gidan Alhaji Gwarzo, inda jirgin yaƙi ya sakarwa ginin wuta ya hallaka su baki ɗaya. Kazalika, sojojin sun sake kai su mame kan 'yan bindigan yankin Mando da ke arewa maso yammacin Kaduna. Bayanai sun ce sojojin sun kai su maman ne bayan tattara bayanan sirri da suka samu kan shirin 'yan bindigar da kuma inda suke zaune. Mai magana da yawun rundunar sojojin sama, AC Edward Gasquet, ya tabbatar da nasarorin da suka samu. Hakanan ya ce ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da fatattakar 'yan ta'adda da harkokinsu a shiyar arewa maso yamma. Kamfanin Dangote ya musanta cewar ya ɗauki nauyin wasu ɓata gari don bankawa majalisar dokokin jihar Kogi wuta da sanyin safiyar Litinin 10 ga watan Oktoba. Babban jami'in kula da sa hannun jari da sadarwa na masana'antar Dangote, Anthony Chidizze, ne ya bayyana hakan. Ya ce an ja hankalin masana'antu kan wata sanarwar manema labarai da gwamnatin jihar Kogi ta fitar, inda suka zargin cewa masu kamfanin Dangote ne suka ɗauki nauyin waɗanda suka banka wa majalisar dokokin jihar wuta. Sanarwar ta ce saboda tsamin dangantaka tsakanin gwamnatin Kogi da kamfanin na Dangote a kan filin gidan simintin Dangote da ke Obajana, yasa suka zargi kamfanin ya ɗauki nauyin wasu 'yan daba domin ƙone majalisar dokokin jihar. Gwamnatin tarayya ta gargaɗi al'ummar ƙasar nan da su guji amfani da wasu nau'ikan magungunan tari da ake alakanta su da sanadin mutuwar mutane da dama a Gambia. Ana zargin magungunan na kamfanin hada magani na Maiden Pharmaceutical da ke India sun gurɓata da wasu abubuwa masu cutarwa. Hukumar Lafiya ta Duniya, WHO, ta gargaɗi ƙasashen duniya kan su yi hattara da magungunan na yara. Yanzu haka dai hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa, NAFDAC, ta buƙaci al'ummar ƙasar da su ƙauracewa magungunan. A cikin wata sanarwa da ta fitar, NAFDAC ta ce duk wanda ya san ya yi amfani da wani daga cikin irin waɗannan magunguna kuma ya ji wasu alamomi da bai gane ba a tare da shi, to ya garzaya domin sanarwa hukumomin lafiya. Hukumar ta ƙara da cewa wasu daga cikin cututtukan da magungunan ke haifarwa sun haɗa da ciwon ciki, amai da gudawa, da gaza yin fitsari, da ciwon kai, da lalurar koda mai tsanani wanda ka iya haifar da mutuwa nan take. A nan kuma, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya yi alƙawarin samarwa Ukraine ƙarin makaman yaƙi bayan harin Rasha mafi muni a biranen ƙasar. Mr. Biden ya yi magana da shugaban Ukraine Vladimir Zelensky, inda ya yi alƙawarin ci gaba da agazawa ƙasarsa wajen kare kanta daga hare-haren Rasha. Zelensky ya ce ko kaɗan Rasha ba za ta yi musu barazana ba, kuma sun ƙara dunkulewa a matsayin tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Kalaman nasa na zuwa ne bayan harin da Rasha ta kai kan wasu wurare a sassan Ukraine, wanda hakan ya hallaka kimanin mutum 14. Ƙasashen G7 mafiya ƙarfin tattalin arziki za su gana ta intanet a yau domin tattauna ƙarin hanyoyin taimakawa Ukraine. Ƙarshen labaran kenan. A madadin wacce tattara labaran, Zainab Abdulrahman Mai Agogo, Nasir Gambo.